Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Tarkashi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu saurare, al'amarin Boko Haramun dai da ake ganin cewa an wato dai gabaki ɗaya an gama da su. Ashe dama an sare maciji ne, an kashe maciji ne, ba a sare kan ba. Masu saurare, yanzu ku gyara zama domin jin irin yadda maganar wato dai shugaban ƙasar nan ta Jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdurrahman Tchiani ta fara tabbata kan cewa har yanzu akwai hare-haren 'yan Boko Haram a yankin nan na wato dai Borno, Maiduguri. Masu saurare, yanzu dai bara mu san muku wa'annan rahotanni duka wato dai bakin wannan babban masanin harkar nan na tsaro a Najeriya, wato dai Bulama Bukarti, domin tabbas masu saurare ku ji shi ma yadda nashi kawo nashi bayanan kamar haka.
Nan ne domin yi jan hankali game da barazanar dawowan hare-haren Boko Haram, na kuma yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, cewa lalle ta yi tsayin daka, ta yi duk mai yiwuwa domin ta tabbatar da cewa hare-hare da ta'addancin ƙungiyar Boko Haram ba su dawo kamar yadda suke a baya ba. A jiya Talata, gwamnan jihar Borno ya nuna damuwa game da ƙaruwar hare-haren Boko Haram a yankunan jihar daban-daban da kuma yadda jihar Borno ke rasa yankunan da da suka dawo hannunta ga ƙungiyar Boko Haram dalilin waɗannan hare-hare. Kuma wannan damuwa da gwamna Zulum ya nuna damuwa ce wadda take da kan gado, domin kuwa tabbas a watannin nan da suka gabata mun ga ƙaruwa a hare-haren Boko Haram. A yanzu kusan a kullum ta Allah sai ƙungiyar Boko Haram sun kai hari, sun kashe fararen hula a gurare daban-daban a jihar Borno. Amma saboda waɗannan abubuwa suna faruwa ne a ƙauyuka ko a dazuka, ba a fiye jinsu a kafafen yaɗa labarai ba, kuma tunda ita gwamnati ba so take a sani ba, ba a sani. To amma babban abin da ma ni ya fi tada mun hankali shine ƙaruwar hare-hare a kan sansanonin sojojin Najeriya. A iya watannin nan 2 zuwa 3 da suka gabata, ƙungiyar Boko Haram sun kai hare-hare a kan manya-manyan sansanonin sojoji a gurare daban-daban a jihar Borno. Misali, sun kai hare-hare a garin Wajiroko da Sabon Gari a ƙaramar hukumar Dambuwa, sun kai hare-hare a garin Wulgo a ƙaramar hukumar Gamboru Ngala, haka kuma sun kai wani harin a garin Izge a ƙaramar hukumar wato Gwoza. Kuma duka waɗannan hare-hare kan sansanin sojoji ake kai su. Kuma babban abin tada hankali, kusan a dukkanin hare-haren nan 'yan Boko Haram sukan yi nasara wajen su tarwatsa sansanin, su kashe na kashewa, su kama na kamawa, su ɗebi abin da suke so su tafi. Babban abin tada hankali da hare-haren nan shine duk inda Boko Haram suka kai hari kan sansanin soja, to abu na farko dai ka san cewa tun da kaga ƙungiyar sun niki gari takanas ta Kano sun kai hari kan sansanin soja ba tare da su sojojin ne suka kawo musu hari ba, to ka san cewa sun taki wani abu. Idan da ba su da ƙarfin gwiwar cewa suna da ƙarfin yawa da ƙarfin makaman da za su ci ƙarfin sansanin soja ba, ai da ba za su kai harin ba. To abu na farko kenan. Abu na biyu, idan suka kai harin nan, idan suka yi nasara wajen tarwatsa sojojin, suka kashe na kashewa, suka kama na kamawa, suka kori na kora, to fa abin da suke shine su ɗebi makamai da abinci da magunguna da man motoci da sauran kayayyakin da aka tanada wa sojojin. Kaga wannan zai ba su damar ƙara wa kansu ƙarfi domin su kai wa sansanin da ya fi wannan ma girma. Haka muka ga ƙungiyar tana yi a baya. Suka fara da ƙanana ƙananan sansanonin jami'an tsaro, ko in ce caji office, caji office. In suka nemi makamin, sai kuma su kai wanda ya fi wannan girma, sai su kai wanda ya fi wannan girma. To yanzu manyan sansanonin sojoji suke kai hare-hare, suna tarwatsa su, suna kuma kwashe kayan masarufin. Kaga wannan zai ba su dama su sake ƙarfi, su sake kai hari wani gurin. Wannan banda hare-haren da na ce muku kusan kullum ta Allah sai an kashe fararen hula a jihar Borno musamman. Kuma a jihar Yobe ma mun gani, misali a garin Mafa A watan Satumban da ta gabata sama da mutum 120 'yan Boko Haram suka kashe, kuma sai da ma suka turo takarda cewa za su kawo hari garin. Bayan kwanaki suka kawo harin, kuma ba a ce musu ci kanka ba, suka ci karensu babu babbaka suka fita. Haka kuma a Barnan a yanzu cin karensu suke babu babbaka a gurare daban-daban. Shi yasa ka ji Gwamna Zulum yana cewa suna rasa yankuna, tunda in ya zama yanki ɗan ta'adda zai je abin da ya ga dama ba tare da wani ya ce masa ci kanka ba, ba tare da ya yi ɗauki ba daɗi da kowa ba, to kaga wannan guri ai ya zama nasu. Bayan kai hari kan sojoji, ga 'yan sandan da ake kashewa, ga 'yan Civilian JTF da ake kashewa, ga kuma sauran jami'an tsaro da ake ta kashewa. Kuma ni dai a mahangata akwai dalilai da dama da suka jaza faruwar wannan lamari a wannan lokaci. Abu na farko shine dama na sha faɗa cewa ba a fa gama da ƙungiyar Boko Haram ba, an dai raunata ta ne. Kasan ana cewa idan aka kashe maciji ba a yanke kanshi ba, a wannan macijin ba a ma kashe shi ba, an ji mai rauni ne. To kuma duk lokacin da haka ta faru, kurakuran da gwamnatocin baya suka yi, wanda ita ma
To dai Allah kyauta. Wannan su ne nan jawaban da muka samu muku daga bakin masanin harkar nan ta tsaro a Najeriya, a wato dai fannin nan na social media, wato dai Bulama Bukarti. Masu saurare, to Allah ya kiyaye. Daga kuma wannan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai mu tara cikin shirin namu na anjima dai. Mu huta lafiya, Allah sa mu dace, amin summa amin. Kuma mana duniya lafiya ya sa mu dace. Naku Malik Hausa TV, sai ta al'umma.